Barkanku da zuwa Arewa Poultry Farm. Mun kawo muku ingantaccen ajin koyar da kiwon kaji na gargajiya, kama daga magungunansu da komai da komai ba tare da kun kashe kuɗinku ba. Bayanin yana nan a ƙarshen wannan bidiyon. Sannan don Allah masu kiran lambar wayanmu domin a yi hira, ko kuma su ce suna buƙatar hotuna na, don Allah su bari haka, ba na so, domin ni ɗin mata aure. Sau nawa kike so in ce miki ki daina ɗora mana abinci?
Ki yi haƙuri, Hajiya.
Wannan shi ne abin da ya dace da
A wani ɗan ƙaramin ƙauye da ake kira da ƙauyen Shinkafai, akwai wani matashin saurayi mai suna Tasi'u. Tasi'u maraya ne, tun yana ɗan ƙarami Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Sai mahaifiyarshi Mama Kabewa ita ce take riƙe sa. Mama Kabewa ta sha wahalar rayuwa wajen ganin ta kula da rayuwar Tasi'u. Wani lokacin Mama Kabewa tana soya ƙosai a kasuwa domin ganin ta samu marufar asiri. Da jarin ƙosanta ya ƙare, sai ta fara yin wankin kaya, ana biyanta. Ba ƙaramin wahala take sha ba idan ta fara wanke kayan mutane tun safe, har dare ba ta gama ba, sannan ta zo ta fara yin aikin guga. Da haka take samu ta biya wa Tasi'u kuɗin da zai je makaranta da kuma kuɗin da zai ci abinci. Hakan ya sa Tasi'u ganin wahalar da mahaifiyarsa take sha domin ganin ta inganta masa rayuwarsa. Ya yi wa kansa alƙawarin cewa tabbas kuwa zai yi karatu, zai daure ya cika wa mahaifiyarsa burinta duk da ba ya da burin karatu, kasuwanci yake so, amma kasuwanci sai da jari. Kuma yanzu mahaifiyarshi ta dage masa sosai a kan karatunsa, hakan ya sa yake da hazaƙa sosai. Wani lokacin Tasi'u a ƙafa yake tafiya makaranta idan Mama Kabewa ba ta da kuɗin motar da za ta ba shi. Wani lokacin idan Tasi'u ya je makaranta, lokacin cin abincin ɗalibai ya yi. A duk lokacin da ya fito da ɗumamen tuwonsa zai ci, abokanansa suna sheƙe masa da dariya, sai suna cewa da shi, "Kai yanzu ba za ka bari ma idan za ka ci ɗumamen tuwo, ka bari ka ci abincinka a gida ba, amma sai ka zo mana makaranta da ɗumamen tuwo?" Amma ko a jikin Tasi'u, kawai karatunsa yake mayarwa a gaba, maganganun da abokansa suke gaya masa ba su taɓa damunsa ba. A kwana a tashi babu wuya, har Tasi'u ya kammala karatun shi na makaranta. Mahaifiyarsa ta yi matuƙar farin ciki bayan ya gama makarantarsa ta sakandare. A lokacin da zai tafi jami'a, sai kuma suka rasa kuɗin da za su biya masa kuɗin jami'a. Sai Mama Kabewa ta zauna tana tunani. Akwai wani filin shi na gado guda ɗaya wanda mahaifinsa ya bar masa. Da ta ajiye masa shi ne da zummar ya gina shi idan zai yi aure, amma yanzu babu yanda za a yi, dole ne a fitar da wannan filin a siyar don ta samu kuɗin da za ta biya masa kuɗin jami'a. Hakan kuwa aka yi. Suka fitar da wannan filin suka siyar. Mama Kabewa ta samu ta biya wa Tasi'u kuɗin makaranta, ya fara zuwa jami'a. Bayan ya kammala jami'arsa, sai Allah ya taimake shi, ya samu aikin koyarwa a ƙauyen Shinkafai. Ana biyan shi albashi mai tsoka. Hakan ya sa duk wata wahala da Mama Kabewa take sha sai ta zama tarihi da labari. Domin a duk watan duniya da zarar Tasi'u ya karɓi albashinsa, yana cika mata ɗaki da shinkafa, wake, gero, maiwa, dawa, alkama da dukkanin wasu sauran kayayyakin abincin da mutum yake buƙata. Sannan kuma yana ba ta manya-manyan kuɗaɗen da za ta yi cefane. Kullum girkinta ba ta yin shi ba tare da nama ba. Nan da nan Mama Kabewa ta murje ta yi kyan gani domin yanzu ta samu hutu. Kullum hankalinta da na ɗanta a kwance yake. Wata rana a yayin da suke zaune suna cin abinci ita da Tasi'u, sai take cewa da shi, "Tasi'u, yaushe za ka fitar da matar da za ka aura? Ka ga ka fara girma, ka mallaki komai a rayuwa. Gidan nan namu ka riga ka sai wani ka ƙara girman shi, ka yi ɓangaren ka daban. To me kake jira da ba za ka yi aure ba?"
Sai Tasi'u ya ce da ita, "Insha Allah mama, ina nan ina dubawa, da zarar na ga wacce muka daidaita zan aure ta." Sai mahaifiyar tashi ta ce da shi, "To shi kenan Tasi'u, Allah ya baka ta gari." Wata rana da daddare, a yayin da Tasi'u ya tafi dandali domin kallon rawar da ake yi, kawai sai ya ga wata yarinya Samira. Yarinyar ta burge sa sosai. Bayan da gari ya waye, bayan ya taso daga makaranta, sai ya je ya samu wani abokinsa Jamrau, sai yake tambayarsa bai san wata yarinya mai suna Samira ba, ya ganta ne a ƙauyen Shinkafai, ya ji yana ƙaunarta. Sai Jamrau ya ce da shi, "Ƙwarai kwa na san Samira, amma ba na baka shawarar ka aure ta, domin yarinyar ba ta da tarbiyya. Yarinyar marainiya ce, ƙanwar mahaifiyarta ce take riƙe ta Kulla. Kulla ba ƙaramin masifaffiya ba ce, kaf ƙauyen Shinkafai babu wanda bai santa da masifa ba, zagi ko ba wani abu bane a gurinta, duk tsufan mutum tsaf take zage shi ba tare da ta ji wani abu ba. Ita kanta yarinyar Samira an ce ba ta da kunya. Ba ne maka sha'awar ka aure ta, inda zai yiwu ka nemi wata yarinyar kirki kawai ka aura." Sai Tasi'u ya ce da shi, "Haba Jamrau, gaskiya ni ita nake so. Hali kuma in dai na aure ta in Allah ya yarda zan koya mata tarbiyya." Hakan ya faru ne sakamakon bata samu tarbiyyar iyaye ba. Babu yanda Jamrau ya iya, haka ya raka shi gidan su Samira, suka je suka yi sallama a ƙofar gidan su Samira. Bayan mijin ƙanwar mahaifiyarta ya fito, sai suka gaya masa abin da yake tafe da su. Ya yi matuƙar farin ciki, hakan ya je ya fito musu da Samira. Bayan sun gaisa da Samira, sai Jamrau ya ce da shi, "To shi kenan, ni yanzu bari na tafi, tunda na riga na rako ka." Haka ko aka yi. Bayan Tasi'u sun gana da Samira, sai ya gaya mata cewar shi ɗin malamin makaranta ne a ƙauyen Shinkafai. Ya samu ya kammala karatun shi har jami'a ma ya yi. Kuma yana son ta ne da aure idan za ta amince. Daman Samira kwaɗayayyiyar gaske ce, ta ƙi kula dukkanin mutanen ƙauyen, ta ce ita sai mai ilimi za ta aura sannan kuma mai kuɗi. Hakan ya sa cikin farin ciki da jin daɗi ta amince ta auri Tasi'u. Bayan auren Samira da Tasi'u, sai Samira take yi wa Mama Kabewa biyayya, ganinta take yi tamkar mahaifiyarta, domin Mama Kabewa mace ce mai kirki, dattaku da kuma sanin ya kamata. Hakan ya sa ta shiga cikin zuciyar Samira sosai. Kwata-kwata Samira ba ta taɓa raina ta ba, kuma tana matuƙar ganin girmanta. Ana cikin wannan halin sai wata rana Kulla ta zo domin ta ga Samira, ta ga lafiyarta. Bayan sun zauna, Samira ta kawo mata abinciccina kala-kala da lemuka kala-kala har da naman kaji. Bayan ta cika cikinta, sai ta gyara zamanta, sai take cewa da Samira, "Amma ke dai wannan an yi muguwar shashasha wawiya. Yanzu yanda na ci wa'annan kayan daɗin, haka ita ma waccan surukar taki take ci?" Sai ta ce da ita, "Haka take ci mana anti, ke ma kika ci bare kuma ita da take mahaifiyarsa?" Sai ta ce da ita, "Kai, amma Allah ya sawwaƙe. A gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba wallahi. Ke sai ka ce ba jini na ba?" Sai ta ce da ita, "To bari ki ji in gaya miki, idan kika yi sake, kin ga da yadda mijin nan naki yake da rufin asiri? To wallahi wannan surukar taki nan gaba sai ta sa shi ya ƙara aure." Tana faɗin haka kuwa sai hankalin Samira ya yi matuƙar tashi, sai ta ce da ita, "Inna lillahi, haba dai anti." Sai ta ce da ita, "Maza zauna, zauna kallon ruwa, kwaɗo ya yi miki ƙafa. Kar ki tashi ki ɗauki mataki." Sai ta ce da ita, "To shi kenan anti, wane mataki kike ganin ya kamata na ɗauka?" Sai ta ce da ita, "Tashi zaki mana ki shiga cikin bokaye da 'yan tsibbu, ki samu ki mallake shi. Idan kika mallake shi, ita kanta uwar mijin naki ba za ki riƙa kyautata mata irin haka ba, ki cusa mata tsoronki. Hakan ne zai sa ba ta taɓa yin tunanin ta sa shi ya ƙaro miki wata ba." Sai ta ce da ita, "To shi kenan anti, yaushe kike ganin za mu je?" Sai ta ce da ita, "Ai da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, irin wannan daɗin, ina za mu yadda mu saki wata ta zo ta rage mana shi."
Ai gobe-goben nan da sassafe ki shirya ki samu ƙaryar da za ki shimfiɗa masa, zan zo na ɗauke ki mu je. Washe gari kuwa da sassafe, Fulla ta zo ta tafi da Samira suka tafi can cikin ƙauye gurin wani ungurmin ƙasungurmin boka, sai suka ce da shi, ranka ya daɗe boka, so muke yi a mallake mana mijin wannan yarinyar da kuma uwar mijinta, ya zamana gidan komai sai me ta ce. So muke yi daidai da ƙwayar zarran abu sai ta ba da izini sannan za a aikata shi a cikin gidan. Ta zama tamkar sarki da bayi a cikin wannan gidan. Sai ƙasungurmin bokan ya ce da su, ku kwantar da hankalinku, wannan buƙatar abu ne mai sauƙi a gurinmu. Ku ɗauka kawai buƙata ta biya, ku tashi ku tafi. Suka ce da shi, shi kenan ranka ya daɗe boka, amma nawa kake ganin za mu baka? Sai ya ce da shi, mu ba a biyan mu har sai an ga buƙata ta biya, saboda haka ku tashi ku tafi, idan kuka ga buƙatar ku ta biya, sai ku dawo ku biya mu. Suka tashi ku cikin farin ciki suka tafi. Bayan ta koma gida, sai ta fara wulaƙanta uwar mijinta, sai ta ce da ita, Mama Kabewa, haba Mama Kabewa, wannan wace irin ƙazanta ce haka? Ta ya za a yi ki bar gida kace-kace biki yi shara ba? Ko ne kike jira baiwarki in zo in share miki? To wallahi ba zan da wannan iskancin da sakarcin ba. Sai Mama Kabewa jikinta har rawa yake yi, sai ta ce da ita, ki yi haƙuri don Allah, ki yi haƙuri Samira, yanzun nan zan tashi in share ko'ina. Ai ko Mama Kabewa ta ɗauki tsintsiya, hannunta har kakkarwa yake yi, ta share ko'ina na cikin wannan gidan. A da idan ya shigo da ɗan tsiransa da daddare, yana kai wa mamansa ledarta, sannan ya zo ya kai wa Samira tata ledar. Amma a yau duka ledoji biyun ya tafi ya miƙa wa Samira. Sai yake cewa da ita, to sai ki ɗan ibar wa mama a ciki ko Samira? Sai ta ce da shi, bata isa ta ci ba wallahi, duka wannan guda biyun mu ne za mu cinye shi. Sai ya ce da ita, haka za a yi ranki ya daɗe, abin da kika ce shi ne za a yi. A ranar Mama Kabewa ba ta yi bacci ba, tana ta jiran shigowar ɗanta Tasi'u domin ba ta bacci. Kullum ta saba in ya dawo sai ya shigo ɗakinta sun yi sallama, sannan yake tafiya ya kwanta. Har asuba, sannan sai da gari ya waye ta fito, sai ta gan shi zai fita, sai ta ce da shi, Tasi'u, lafiya jiya baka leƙo min ba? Sai ya fara sosa ƙeya, sai ya ce da ita, ki yi haƙuri mama, wallahi na yi dare ne, shi yasa na ga bari kawai in ƙyale ki, ina zaton kin yi bacci. Sai ta ce da shi, to shi kenan, Allah ya yi albarka, ai ka ga yanzu hankalina ya kwanta. Bayan Tasi'u ya fita, Mama Kabewa ta koma ta yi ‘yan addu'o'inta kamar yadda ta saba. Bayan ta yi wanka sai ta je ta kwanta kamar yadda ta saba a kullum. Ko minti 10 ba ta yi ba da kwanciyar, sai ga Samira ta shigo, ta fara bubbuga mata kujerar da take kwance a kai, sai ta ce da ita, Dalla malama tashi ki je ki yi min ayyukana, ki share ko'ina ki wanke-wanke sannan ki ɗora abincin rana, don ba baiwa aka auro miki ba, wallahi babu aikin da zan yi miki. Ko musu Mama Kabewa ba ta yi mata ba, sai ta tashi jikinta har kakkarwa yake yi, ta yi dukkanin ayyukan nan ta gama su. A lokacin da za ta ɗora sanwan ne, sai Samira ta daka mata tsawa, sai ta ce da ita, ke tsohuwa, ba za ma ki zo ki tambaye ni me za a dafa ba? Kawai za ki yi gaban kanki ki girka abin da ranki yake so? To wallahi kar ki saki. Sai ta ce da ita, to Samira me za a dafa? Sai ta ce da ita, kar ki ƙara kira na Samira, daga yau har ranki ya daɗe za ki riƙa kira na. Sai ta ce da ita, to shikenan ranki ya daɗe, me za a girka? Sai ta ɗebo mata shinkafa ba ta fi gwangwani 3 ba, sai ta ce da ita, ungo wannan shinkafar ita za ki girka, kuma daga yau kar ki ƙara ɗiban kayan abinci, ni zan rinƙa auno miki. Sai ta ce da ita, shikenan duk yadda kika ce haka za a yi. Bayan ta gama girka shinkafar za ta zuba ta ci ne, sai Samira ta ƙara daka mata tsawa, sai ta ce da ita, kar ki ƙara cewa za ki ɗebi abinci da kanki, ki riƙa kira na idan kin gama girkawa, ni zan zo na zuba miki wanda za ki ci. Hakan kuwa ake yi, kullum bayan Maman Kabewa ta gama girki, Samira za ta fito ta ɗibar mata wanda za ta ci, sannan ita ma ta ɗebi nata.
Ana cikin wannan halin ne sai Mama Kabewa ta lura da cewar tabbas wannan abin asiri ne, domin kuwa ɗanta bai taɓa musu da ita ba, amma tun yana damuwa da abin da Samira take mata, yanzu kwata-kwata ma baya damuwa. Hakan ya sa ta dage da sallar tsakar dare, sannan idan ta farka cikin dare ba ta ƙara komawa bacci har asuba, sannan take ɗan komawa. Tana kai wa Allah kukanta. Bokan da yake yi wa Samira aiki, sai aka kai mishi wani aikin da ya fi ƙarfinsa. A lokacin da ya yi aikin, sai aikin ya juye kansa, ya samu matsalar hauka, ya haukace tuburan, yake yagar naman jikinsa. Da haka har ajali ya same shi, duk asirin da ya yi wa mutane sai gaba ɗaya ya warware. Washegari bayan Mama Kabewa ta gama girka abinci, tana jin matuƙar yunwa, sai ta zuba ɗan kaɗan tana ci, domin ba za ta iya jira har sai Samira ta gama yangarta ta fito ta zuba mata abincin da za ta ci ba. A lokacin da Samira ta fito ta ganta tana cin wannan abincin, sai ta kwashe ta da mari, sannan ta ɗauki abincin ta watsa mata a jikinta da zafinsa sai tururi yake yi. A wannan lokacin ya yi daidai da shigowar Tasi'u, komai a kan idonsa ya faru. Gashi kuma asirin da take taƙama da shi ya riga ya karye. Tasi'u ya yi mata jahilin dukan da tun da yake a rayuwarsa, ko dabba bai taɓa yi wa irin wannan dukan ba, domin sai da ya karairaya ta, sannan ya yi mata saki uku, ice babu shi babu ita har abada, domin ita ɗin annoba ce. Ta so ne ta lalata masa duniyarsa, sannan kuma ta lalata masa lahirarsa. Allah ya isa tsakaninsa da ita. Bayan ta koma gidan antinta, sai ta tarar ita ma antin tata, mijinta ya lakaɗa mata dukan jaki, domin dukkanin asirin da ta yi masa ta mallake shi, shi ma duk ya karye. Hakan ya sa ya watsa musu kayansu waje, ice su tafi su bar masa gidansa. Suka riƙa yawo a unguwa, kowa ya ƙi yarda ya karɓe su, daidai da maƙota ƙyamarsu suke yi. Saboda kowa ya san mugun halinsu da kuma bin bokaye da tsaface-tsafacensu. Haka suka riƙa yawo suna kwana a waje. Da mai unguwa ya gaji da zamansa a cikin ƙauyensa, sai ya sa aka kore su, suka koma daji suna rayuwa da dabbobi. Ƙunci, yunwa, tsoro da kuma takura. Wannan shi ne ƙarshen mugu. Shi kuma Tasi'u, mahaifiyarsa ta aura masa wata ‘'yar uwarta, mutuniyar kirki, suka rayu cikin farin ciki da aminci. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode. Assalamu alaikum mutane na mutanen arziki. Ina manomanmu masu yin kiwon kaji, kajin ma na broilers, to albishirinku, maza maza ku zo, yanzu nesa ta zo kusa. Domin kuwa za mu kawo muku ingantaccen ajin koyar da kiwon kaji tun daga farko har zuwa ƙarshe. Za mu koya muku yanayin gurin da kaza take so inda za ta samu ta girma ba tare da ta takura ba. Sannan za mu nuna muku yanayin gurin da za ku yi kiwon kaji a zafi da kuma yanda za ku yi kiwon kaji a lokacin sanyi. Wannan shi ne matakin farko. Sai kuma abu na biyu, za a koyar da yanda za a tsaftace kaji domin kiyaye su daga kamuwa daga cuta. Sannan kuma za a koya yanda za ku kula da makwancin kajinku ta yanda kwata-kwata ba za su ɗauki wata ƙwayar cuta ba wacce za ta kawo musu illa ga lafiyarsu. Abu na uku, za a koya muku yanda za ku haɗa magunguna wanda za su kare su daga kamuwa daga cuta tun kamun su kamu da cutar ma. Idan kuma sun kamu da ita, za ta yi musu magani sosai da sosai ba tare da kun kashe ko sisi ba gurin siyan maganin. Magunguna ne na gargajiya waɗanda ake ganin su a yashi ba tare da an san amfaninsu ba. Za mu gaya muku amfaninsu, yanda za ku sarrafa su, ku yi amfani wa kajinku, kuma ku samu lafiyayyun kaji ba tare da sun samu wata matsala ba har zuwa girmansu. Abu na huɗu, za a koya muku yadda za ku samu booster na kaji ba tare da kun kashe kuɗinku wajen siyan magungunan ƙara girman kaji ba.
Za a koya muku na gargajiya yanda za ku yi cikin sauƙi kajinku su yi girma da kuma lafiya da aminci. Abu na biyar, za a koya muku tun daga sati nawa ne za ku fara siyar da kajinku, ma'ana za ku fara tallata kajinku kafin ku fitar da su. Ta haka ne a lokacin da za ku fitar da su, kun riga kun gama siyar da kajinku. Sannan za a ba ku shawarwari akan inda ya kamata ku riƙa zuwa kuna tallata kajinku ta inda za ku siyar. Abu na shida, za a lissafa muku kimanin abincin da kaza za ta ci tun daga ranarta ta farko har zuwa lokacin da za ku fitar. Sannan za a gaya muku ribar da za ku samu a duk wani adadi na kaji. Za a koyar da kiwon kajin ne ta manhajar Telegram. Ga nambar wayarmu nan, ku ɗauka ku yi mana magana, za mu sa ku a cikin group. Idan kun biya kuɗinku kuma, za a maida ku cikin group ɗin koyon kiwon kaji. Don Allah kada ku manta, ku yi mana share na wannan bidiyon ta inda za mu samu mutane sosai. Ga duk waɗanda kuka san suna buƙatar kiwon kaji ko kuma waɗanda suka yi kiwon kaji a baya ya ba su wahala ko suka kasa samun nasara. Insha Allahu da wannan dabarun kiwon da za mu kawo muku, gabaki ɗayanku za ku amfana. Don Allah kada a manta, a yi mana sharing. Na gode.